Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau insha Allahu bidiyon mu zai yi muku bayani ne akan wani ɓoyayyen sirri wanda mutane da yawa ba su san shi ba. Wani ɓoyayyen sirri ne wanda ni ma gaskiya abin ya burge ni, shi yasa na yi ƙoƙarin in yi bidiyo a kan shi. Za ka yi screenshot ɗin wayarka ne, idan ka yi za ka saita mai frame na kowace irin waya, misali iPhone, Pixel ko Samsung, kowace kala za ka iya saita mai frame nata, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa social media ko ma ina ne kake so. Za ka ga dai screenshot ɗin na wayarka ne, amma kuma ka saita mai frame na wata wayar daban. Ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je in nuna muku wannan wane sirri ne kuma yaya za ka yi amfani da shi, ko kuma wannan wani application ne kuma yaya za ka yi amfani da shi.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Da farko dai za ka buɗe application ɗin. Zan ajiye muku link ɗinsa a description ga mai buƙata sai ya taɓa domin ɗauko application ɗin. Dama already ka yi screenshot ɗin screen ɗin wayarka, kusan kowa da ya san yadda ake screenshot. Za ka jawo nan sama, idan ka jawo shi za ka ga wannan alamar an rubuta screenshot a ƙasanta. Kawai sai ka taɓa, zai screenshot ɗin wayarka. Sannan idan ba wannan hanyar za ka bi ba, za ka danne volume na ƙasa, down volume da kuma power button a tare lokaci ɗaya, zai screenshot ɗin wayarka. To dama ka yi screenshot ɗin wayarka ka ajiye, sai ka taɓa nan inda aka rubuta mockup. Kana taɓawa zai kawo ka nan, za ka zaɓi duk kalar wayar da kake so. Yanzu misali kun ga akwai irin design na iPhone, yanzu ga Pixel 4, bari mu shige shi. Zai ba mu waɗannan zaɓuɓɓukan, za mu zaɓi kalar irin fuskar da muke so. Yanzu bari mu zaɓi wannan. Muna zaɓar ta, kun ga za ta kawo mu wannan fuskar. Sai ka taɓa nan inda ke da alamar kamar hoto ɗin nan kuma da alamar plus. Kana taɓawa sai ka shiga gallery ɗinka, sai ka ɗauko hoton da kake so ɗin. Ga screenshot ɗinmu nan, bari mu shiga. Muna shiga screenshot ɗin, ga screenshot ɗin da muka yanzu bari mu ɗauki wannan. Muna ɗauko shi, kun gani zai kawo shi nan, za ka ƙara saita shi ya yi kamar a wayan aka ɗauka. Ga shi dai wayan ka ce, amma kuma za ka ga gashi nan a cikin babbar waya ne. Za ka iya zaɓar iPhone, za ka iya zaɓar kowace kalan waya. Yanzu misali mu bar shi haka dai kawai don kar dai mu ɓata lokaci sosai. Yanzu a misali yanzu haka ya saitu. Za ka iya zaɓar filters haka, kamar editing haka, za ka iya caccanja mai filters, ga su nan kala-kala. Kun gani, ga su nan daban-daban, za ka iya caccanza mai duk wanda ya ma shi kenan. Sannan za ka iya canja frame ɗin don wannan kake so za ka yi. Sannan sai ka sake ɗauko hotonka sai ka ɗora. Sannan za ka iya zaɓar sticker. Kana taɓa nan zai kawo ka nan, ga stickers nan masu kyau. Za ka iya zaɓar duk irin wanda kake so ka ɗora, sannan ka gyara shi yanda kake so. Duk irin sticker da kake so za ka iya zaɓa. Sannan za ka iya ɗora text a jiki. Za ka iya, idan ka zaɓi text ɗin sai ka yi double tap a kan shi, zai kawo ka inda za ka yi rubutu. Kawai sai ka rubuta duk abin da kake so. Yanzu wannan rubutun muke so, za ka iya ƙara mai girma, ka matsar da shi inda kake so.
Sannan za ka iya zaɓen font, ga su nan kala-kala, duk kalan wanda kake so za ka iya zaɓa, ka zaɓar mai kala. Sannan ka zaɓi irin yadda zai kasance, in zai kasance full ne sannan ko kuma dishi-dishi. Sannan za ka iya sa mai shadow. Ga su nan abubuwa dai da yawa za ka iya yi ma text ɗin da ka ɗora. Shi ma in yayi ma sai ka danna OK. Idan ka gama kawai sai ka taɓa done. Kana taɓa done kawai zai yi wannan ɗin shi, zai ɗora ma shi a cikin wayarka. Yanzu nan suna cewa idan application ɗin ya burge mu, mu rating ɗin shi, amma yanzu ba buƙatar mu rating ɗin shi. Yanda za ka yi amfani da shi kenan, za ka saita screenshot ɗin. Ga shi dai a ciki wayarka ne, amma kuma ga shi fuskar babban waya ne. Ta haka za ka iya haɗa duk wani screenshot na kowace irin waya.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Anan nake cewa wassalamu alaikum.